Mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsarfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa, wacce Ni'imar Suleiman ta rubuta, ni Umma Arfat nake gabatar muku. Inna ta ce, "To shi Ibrahim Khalil ɗin ne ya ce zai auri Hannan?" Da sauri Moha ta ce, "Eh Inna, da bakinsa ya faɗa wai ta fi ni hankali, kuma wallahi ba gaskiya ya faɗa ba." To ni ina ma ruwana mana. Sai lokacin Yahimo ya saci kallon Hanna, ya ga kallon su take, kana ya kalli Moha. Yana jifanta da harara don yarinyar ta fara fita a ransa. A kasalance ya ce, "Ya." Ya ce, "Eh, I will marry her. Do you have any problem with that?" Kafin ta yi masa magana Baffa ya ce, "A'a, ni fa Borno za ni na nemo maka wata." Yahimo ya ce, "To, I love Hanna, sai ka janye." Sai ka janye, ya faɗa yana riƙe hannun Hanna. Ya ja ta zuwa waje. Kuka Moha ta sa tare da zubewa a wajen, ta hau yin birgima. Yau na ga abin da ya fi zare tsayi. Me haka kuma? Fi sabilillahi meye naki? Tun da dama tafiyar kike so yayi. Moha tana birgima da kuka ta ce, "Baffa, ni zan bi su a gidan Ummi na zan kwana." Miƙar da ita Baffa ya ce, "To uwar kirki kuma matar, daina kuka, bari ne masa magana." Moha ta riƙe Baffa sosai ta ce, "Baffa, wallahi na tsani Yahimo. Kamar yadda bai so na, ni ma bana son sa. He is so selfish, kansa ya sani. I do not like him anymore." Shona ta miƙe tsaye tare da cewa, "Baffa, ka gaya mata idan za a yi ƙi a yi shi saffa-saffa, idan kuma za a yi so shi ma a yi shi saffa-saffa." Tana faɗin haka ta yi waje tana faɗin, "Inna, ni ma zan kwana gidan Ummi, sai gobe." Inna ta ce, "To ‘yan albarka, ki gaida Ruma sosai." Shona ta ce, "Insha Allahu mai ran ƙarfe, sai da safe." Baffa ya ce, "To Aishatu." Yahimo yana fita ya saki hannun Hanna ba tare da ya ƙara kallon inda take ba, ya nufi wajensa a cikin motar ya zauna tare da jingina a jikin motar. A jikin kujerar motar ya rufe idanunsa yana tunanin ‘yar ƙanwarsa Safa da kuma halin da kewa da take ciki. Tsaki ya ja kaɗan yana jin haushin Abban Aryam da ya ƙara yana ƙara kama sa. Baffa yana tafe yana faɗin, "To Indo Aisha, me kike so a yi? Ibrahim Khalil dai yayanki ne kuma ya isa da ke, kin ga ina son ki, to ki rabu da shi ya je can da halinsa kuma ya ci kansa. Na kusa maganinsa, aure zan masa, shi ma Umaru aure zan masa, bara ya dawo daga bautar ƙasar." Washe baki Moha ta yi ta ce, "Baffa, ya Umar zai dawo? Kai amma I'm very happy wallahi, I miss him a lot wallahi, matar ya Umar ta ji daɗi sosai." Baffa ya ce, "Eh Indo Aisha, a satin nan zai dawo." Daga gefe ɗaya sunansu da ke gaba ɗaya sunansu Aisha daga Moha, Shona da Hanna. Shi yasa ake sauya musu sunan ta hanyar basu nickname. Suna tafe suna shira cike da so da ƙauna, sai ja masa gemu take har suka ƙarasa bakin motar. Dama tuni Shona da Hanna sun shiga baya. Moha ta yi kissing Baffa ta ce, "Ina son ka kakana." Ta faɗa hakan tana shirin shiga baya. Baffa ya ce, "A'a matar, shiga gaba kin ji ko? Ya Umar ne ya Umar na zuwa zaki samu abokin hira." Moha ta ce, "Baffa, ni fa bacci zan yi." Tsaki Yahimo ya ja kana yi wa motar key yana shirin fara tafiya. Ta yi saurin buɗe ƙofar ta shiga gaba tana rarraba idanunta. Baffa ya kalli Moha, Yahimo ya ce, "To aboki, Allah ya muku albarka ya tsare mun ku." Ɗauke kai Yahimo ya yi a ransa yana amsa addu'ar Baffa a fili kuma ya ce, "Matsa tun ban yi ciki da kai ba." Yana faɗin haka ya ja motar da gudu suka bar layin. Ba su daɗe suna tafiya ba bacci ya ɗauki Moha, daman saurin bacci gare ta. Ta gefen ido ya kalle ta ya ga inda kanta yake layi za ta kifa. Wani wawan birki ya ja, ta yi saurin buɗe ido tana shirin kurma ihu. Ya yi saurin jawo ta jikinsa ya danne ta da hannunsa ya ci gaba da driving. Haka bacci ya ƙara ɗauke ta tana manne a jikinsa. Tun daga bakin ƙofa ya fara danna horn, mai gadi ya buɗe tangamemen gate ɗin. Yahimo ya shiga da gudu.
Yana gama parking Shona ta fito tana jiran Hanna ta fita. Ganin ba ta da niyya yasa ta ce, "Sister, get down, bacci nake ji." Fitowa Hanna ta yi ta kalli Yahimo, kana ta kalli Moha da ke jikinsa duk ta tura fuskarsa a ƙirjinsa. Ta ci kurkuɗe shi, ɗauke kai ta yi ta ce, "Good night, Yahimo." Ko kallonta Yahimo bai yi ba. Shona ma ta ce, "Good night." Babu wacce ya amsa, sai ma ƙara jingina da ya a jikin kujerar da yake zaune. Suna barin wajen ya sauke numfashi, kana ya buɗe gajiyayyun idanunsa da sauke su a kanta. Sosai ya yi mamakin baccinta. Ga yawun baccin da ta shafa masa a jikinsa. Zare ta yi daga jikinsa ya ɗora hancinsa a cikin bakinta wanda ɗazu ya ce yana wari. Wani ƙamshi ya daki hancinsa, da sauri ya cire hancinsa yana taɓa baki, kana ya fito tare da ita a jikinsa. Ya rufe motar. Suna shiga suka samu Ummi da Anti Suwaiba zaune a falo suna kallon fim ɗin Mara and Clara. Ummi ta ce, "Daughters, ina Little?" Kafin su yi magana zazzaƙar muryarsa ta fito yana faɗin, "Assalamu alaikum." Daga haka bai ƙara cewa komai ba ya nufi part ɗin Safa. Yana zuwa daga tsaye ya saki Moha ta faɗa saman bed, kanta ya bugu. Ihu ta sa tana dafa kai tana faɗin, "Wayyo Baffa, inna Ummi." Sai kuma lu idanunta ya rufe ta koma bacci. Yahimo bai tsaya jiran komai ba ya part ɗinsa. A can Abuja kuwa, Manar na kwance bayan ta sa doctor ya yi mata ɗinki, ta ce hankalinta sai ya fi kwanciya idan aka yi mata. Yanzu ma sai ajiyar zuciya take saukewa. Tana son mijinta, tana ƙaunarsa domin a kansa ta fara soyayya, kuma bayan shi babu wani ɗa namiji da ta taɓa so. Hakan ya sa ta ji gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Rashin Abban Arman ya a rayuwarta ba ƙaramar gibi ba ne. Amma menene dalilin yi mata wannan wulaƙanci ya sake ta akan 'yar cikinta? Eh mana, 'yar cikinta, tunda Safa matsayin 'ya take a gare ta. Anti Lubna ta ce, "Haba, haba Manar, menene yake saka ki abu kamar menene yake yasa kike abu kamar ƙaramar yarinya? Idan 'yar cikin ki ce haka ya same ta, ashe ba za ki iya tsayawa ki rarrashe ta ba? Ba za ki iya tsayawa ki rarrashe ta ki bata baki ba? Ki gane da baya da kuma yanzu akwai bambanci. Idan na ce bambanci, ina nufin tazara mai yawa. Allah ya rubuta kuma ya ƙaddara rayuwar aurenki da mijinki, sai ki ɗauki ƙaddara, ki yi addu'a, idan da rabo sai ki koma. Sai ki ga komai ya yi daidai." Fuska Manar ta kwaɓe tare da sakin wani kuka. Idan ka karanta. Kwaɓa fuska Manar ta yi tare da sakin wani kuka. Idan ka karanta sai ka ɗauka gaskiya ƙaramar yarinya ce saboda yadda take abu a shagwaɓe. Gaba ɗaya ta yi kaca-kaca da hawaye a fuskarta. "Anti, wallahi maza ba su da kirki, ba su da tausayi, ba sa da girma da karamci da Allah ya yi wa mace, ba sa da burin da ya wuce su wulaƙanta mace. Yanzu da girma na da komai a ce yanzu da girma na a ce wai namiji ya sake ni saboda ya yi aure? Haba anti, ni yanzu wallahi na daina aure, ba wanda zan sake aure." Da sauri Anti Lubna ta rufe mata baki ta ce, "Kul na ƙara ji, za ki yi saɓo. Aure ai ibada ce, duk wacce ta riƙe aure da muhimmanci ta san darajarsa, Ubangiji ba zai taɓa barinta ta wulaƙanta ba. Rashin kirkin maza kuma kusan abu ne da za a iya cewa ruwan dare ko kuma abin da ya zame musu ɗabi'a. Don wani ba halin shi ba ne, sharrin abokai ne. Sharrin abokai ma zai sanya ya sauya daga yadda yake." Shiru Manar ta yi saboda wani ƙunci da baƙin cikin da ya tokare mata ƙahon zuciya. Buɗe ƙofar room ɗin aka yi, wani kyakkyawan dattijo ya bayyana, fuskarsa cike da natsuwa da kamala. Manar na ganin Dad ɗinta ta miƙe da sauri tana cije baki, tana zuwa ta faɗa jikinsa. Tana sakin kuka tare da riƙe sa. Murmushi ya ce, "Lallai ran mamana ya ɓaci tun da na ga zubar hawaye akan fuskarta.
Jarumar mace, ya faɗa yana rungumo ta da bubbuga bayanta alamar lallashi. Yana sani ya faɗi hakan saboda Manal kullum faɗi take ita strong woman ce. Za ta iya handle komai nata ba tare da damuwa ba. Sai gashi kuma tun ba a yi nisa ba namiji ya fara ɗanɗana mata kalar tasu zumar a hannu. Riƙe ta yi ya ja ta kusa da shi yana bubbuga bayanta a hankali alamar lallashi. Mama na, ke fa babba ce, kina kallon jika na ya kusa kama ni a girma, amma you are acting like a child. Haba mama na, akan namiji? Fuska ta marairaice ta ce, "But Dad, I am still love him. I love my husband." Murmushinsa na manya ya yi mata ya ce, "Me kike so a yi a kai?" Ta ce, "Dad, I do not know what I shall do. Abban Aryam ya cuce ni, ya rage min martaba da kimar aure ta hanyar datse min igiyar aure na daga cikin guda uku ya Ubangiji da Ubangiji ya ɗaura a kaina." Dad ya ce, "To ki natsu ki yi tunani, ni dai babu wanda ya isa ya wulaƙanta min mamana ina raye ko waye, amma tunda kina son mijinki ki je ki yi tunani, kin ji ko? Amma bai yiwuwa a yi masa maganar aurenki da shi." Manal tana shashshekar kuka ta ce, "Wannan tunanin wani tunani zan yi, Dad?" Ya ce kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano, kuma ruwan da ya dake ka ai shine ruwa. Amma Hausawa suna cewa idan bakin maciji ya sare ka, ka ga baƙar leda, sai ka ƙara ma ƙafar ka gudu. Ke ce da kanki ba wani ba mamana, so you have to think, kin ji? Ko dan ki yi addu'a ko kuma dan ki yi addu'a ita ce first. Rungumosa ta yi ta ce, "Much love, Daddy." Washe gari saboda kukan da Manal ta kwana tana yi ya sa Dad kiran Abban Aryam, amma maganar farko ya ce, Ta daɗe bata daina kuka ba har sai har shi za ta wulaƙanta. Saki ne ya saka, idan tana buƙatar wani sai ya ƙara akan na da. Don haka kada wanda ya sake kiransa akan Manal, akan wata Manal. Idan ta so ma ta mutu ta bar duniya, ruwanta ne. Cike da baƙin ciki Dad ya kashe wayar yana mai ladamar sanin Abban Aryam a matsayin siriki. Manal ɗan ƙaramin hauka ta yi an ta ce ko za ta mutu akan sonsa ta haƙura da shi. Tunda Yahimo ya bar Safa ta murza wa ƙofar ta key, ta kwanta tana aikin kuka, tana jin yadda ya ta buga ƙofar yana ce mata ga abinci, ta yi masa banza. Ya dawo ya ce mata ga kazan nan, nan ma ta share sa, ya gaji don kansa ya barta. Yanzu ma tun da gari ya waye bata fito ba sai da ta tabbatar baya gidan. Kana ta fito sanye da wasu ƙananun kaya domin su ta saba sawa, gaba ɗaya cinyoyinta a waje. Kai tsaye kicin ta nufa inda ta ji motsi. Tunda ta fito Aryam ya ganta ya yi saurin ɗauke kansa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ajiye mug ɗin hannunsa ya ma rasa me zai yi, sam ba ta kula da shi ba. Ladi da ke aikin haɗa lunch ta kalla Safa ta ce, "Sannu da fitowa." Murmushin dole Safa ta yi ta ce, "Ina kwana, Baba Ladi?" Baba Ladi ta amsa tana haɗa mata breakfast ta ce tea kawai za ta sha. Tana amsa ta juya ta fita waje. Tana fita ta tsaya saboda idanu huɗu da ta yi da Aryam wanda ya faɗa sai idanu ya kamar ba shi ba. Cup ɗin da saka ta yi wajensa da sauri, wani so da ƙaunarsa ya dawo mata sabo. Yana ganin haka ya saurin tashi da ɗan sauri-sauri, gudu-gudu ya bar falon tare da yin waje ya bar gidan baki ɗaya. Zubewa Safa ta yi a wajen tana sakin kuka tare da kiran sunan Yahimu. Sama ta ji an yi da ita, ta kurma uban ihu. Abban Aryam yana dariya ya ce, "Haba baby Safa matata, dama ina sane da ke, ba fita ne ba. Na san za ki fito ne." Haɗa fuska ta yi ta ce, "Malam dalla sauke ni, aikin kawai. Kai ko kunya baka ji saboda tsabar son zuciya?" Ɗakinsa ya buɗe ya sanya ta, kana ya rufe tare da dire ta akan bed. Ya zara babbar rigarsa ya ce, "Kada na sake ganinki da Aryam, ki manta da duk wata alaƙa da ke tsakaninku. Ni ne mijinki a yanzu." Tsaki ta yi.
Tsaki ta yi tana miƙewa tsaye ta ce, "Wallahi Aryam shi nake so kuma shi nake ƙauna, kuma insha Allahu sai na kasance ƙarƙashin inuwarsa." Wata shu'umar dariya ya ce, "Au haba, idan kina raye kenan. Bari ki ji, wannan auren naki auren manufa ne, kuma yanzu zan cika burina." Gabanta ne ya faɗi, ta yi baya ta ce, "Me kake nufi? Kashe ni za ka yi koko me?" Girgiza kai ya ce, "Ko ɗaya, yanzu za ki gane abin da zan miki." Yana faɗin haka ya shiga cire kayan jikinsa, sai da ya yi nek jikin Safa ya fara rawa. Da sauri ta ɗauki wayarta ta kira nambar Ummi a kashe, kana ta shiga kiran nambar Yahimo. Cikin sa'a ta fara ringing. Da sauri Abban Aryam ya ƙarasa tare da fisge wayar ya yi cilli da ita. Ihu ta kurma ta shiga kiran sunan Yahimo, Ummi, Fafa, domin har ubanta da ke ƙasa a kwance sai da ta kira. Bai tsaya jiran komai ba ya cilla ta kan gadon. Duk yadda Safa ta so ƙwatar kanta ta kasa. Lokacin da Abban Aryam. To masu sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Maganar gasa kuma, Allah dai ya ba mai rabo sa'a. Har yanzu gasa tana nan akan yadda kuka santa. Wanda ya zo na ɗaya zai ci ₦5,000 na Najeriya. Wanda ya ci na biyu zai ci kula food flask na abinci. Wanda ya ci na uku yana da bel na mata, wato gyale na mata na yafawa. Allah ya ba mai rabo sa'a.